رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
القسم الثاني.
Ismi na biyu, wato kashi na biyu daga wannan littafi mai albarka na Kitabu Shifa.
نعم. فيما يجب على الأنام من حقوقه عليه الصلاة والسلام.
A cikin bayanin abin da yake wajaba a bisa bayi na daga haƙoƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ويترتب القول فيه في أربعة أبواب.
Bayani yana jerantuwa a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان به ووجوب طاعته.
A cikin bayanin tilashin imani da shi da kuma wajabcin biyayya gare shi.
واتباع سنته.
Da bin sunna tasa.
وفيه خمسة فصول.
Akwai fasalai guda biyar a cikinsa.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في لزوم محبته ومناصحته.
A cikin lazamcin ƙaunarsa da kuma nasiha gare shi. Nasiha ma ba ta Bahaushe ba, nasiha a bisa ma'anarta ta Larabci, wato a yi masa abin da ya kamaci matsayinsa, abin da ya dace da matsayinsa.
وفيه ستة فصول.
Akwai fasalai guda shida a ciki.
الباب الثالث.
Allah ya ja kwana.
Da bambanci ne da tawa da taku? To, na gan shi.
الباب الثالث.
To, a can sulin akwai fasalai shida a ciki. Shi ma a nan abin da na ƙididdige na lissafin fasalan ba za su zama shida ba sai an haɗa da muƙaddima. Amma in ba muƙaddima fasalai biyar ne ba shida ba.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في تعظيم أمره ولزوم توقيره وبره.
A cikin girmama lamarinsa sallallahu alaihi wasallama da kuma lazamcin biyayya gare shi da kuma ban girma gare shi.
وفيه سبعة فصول.
Akwai fasalai guda bakwai a ciki, shi ma sai in an haɗa da muƙaddima. Amma in ba muƙaddima fasalai shida ne.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه والتسليم.
A cikin hukuncin salati da taslimi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وفرض ذلك.
Da bayanin farlancin wancananka.
وفضيلته.
Da kuma fifikonsa.
وفيه 10 فصول.
Akwai fasalai guda 10 cikinsa, shi ma sai mun haɗa da muƙaddima za su zama 10. In ba muƙaddima fasali tara ne.
نعم. القسم الثالث.
Kashi na uku.
فيما يستهيل في حقه عليه الصلاة والسلام.
A cikin abin da ke koruwa a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama.
وما يجوز عليه وما يمتنع.
Da abin da ke yiwuwa gare shi da kuma abin da yake hannuwa a haƙƙinsa.
ويصح من الأمور البشرية أن يضاف إليه.
Da abin da yake inganta a danganta zuwa gare shi na daga al'amura na ‘yan adamtaka.
وهذا القسم أكرمك الله.
To wannan kashin na uku, kasan da za a yi bayanin bashariya ta ma'aikin Allah Sallallahu alaihi wa sallama, ko mu ce irin bashariyar da za ta dace da shi, wacce za ta kamace shi.
هو سر الكتاب.
To shi ne fa sirrin wannan littafin.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Shi ne ƙunarin ‘ya'yan itaciyar hadihil abuwabi, waɗannan babobi.
وما قبله له كالقواعد والتمهيدات.
Abin da duk ya gabace shi bayanai game da girmansa, game da matsayinsa, game da halittarsa, game da ɗabi'arsa da halayyarsa, duk waɗannan bayanan waɗanda mu a wajen sauran awamu na Muhammadawa, mu a wajen mu gani muke waɗannan bayanan su ne ainihin ashifa. Shi kuma mai ashifa ce yake a'a, waɗancan sharar fage ne na ashifa. Inda haƙiƙar ashifar take, inda za a jawo inda tsakonkwani ko mu ce ma maramarai suke a kwankwatse su, inda za a jawo mana wato fifi nafsika mallahu mubdihi da sauran ire-irensu, inda za a jawo mana walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili har zuwa ƙarshe, da irin wannan irin wannan, banda irin tari na hadisai masu rikitarwa waɗanda suwa sun zuwa irin wannan layi. To yake cewa wannan masailin da zai warware da kuma bayanin haƙa'iƙu na abin da ya kamaci ma'aikin Allah na bashariya da abin da bai kamace shi ba a babin bashariyar, kamar inda ya bayanin surab kanwa a haƙƙin ma'aikin Allah, inda ya bayanin mantuwa a haƙƙin ma'aikin Allah da sauran ire-irensu. To waɗannan su ne haƙiƙar ashifa. Saboda ai waɗancan babobi da suka bata na bayanin girman manzon Allah, ko bayanin matsayin manzon Allah, ko bayanin mujizozin manzon Allah, ko bayanin kamanni na halittar manzon Allah, ko bayanin sifofi da ɗabi'u na bakin Allah, ai tuni an suka ne wannan filin tun ka alƙali yanzu da shekaru ɗaruruwa. Da haka ba a nan yayi aikin da yi ba. Kamar da ya faɗa, sharar fage shimfiɗaye da waɗannan bayanan saboda muhimmin saƙon da yake so iyar ɗin ya samu mazauni ya zauna daram. In aka gama maka bayanin girmansa, ka fahimci gwargwadon abin da za ka fahimta game da cewa waye shi, ya yake a wajen Allah, ya ya waje bai zama a wajen mu bayan Allah, to kuma sai a ɗauko maka kuma irin al'amura waɗanda in aka baka da su to za su dama maka lissafi, za su rikita maka imani, su hargitsa ka. A'a, to matsayin shugaban kenan kaza kaza kaza, to amma kuma ya na ji kuma Allah ya ce kaza, ya Allah ya ce kaza. Yanzu mai wannan matsayi duk da aka yi bayanin sa mai kaza mai kaza, ga yanda yake ga yanda yake, kuma ya na ji kuma hadisi kaza ya ce kaza. To a nan yin aikin ba wanda ya rigaye shi akan wannan, kuma ba a samu wanda ya zo a bayansa ya kwatanta irin abin da ya ba. Duk wanda ya zo a bayansa cira yake da gare shi. A gabaninsa ko dama ba wanda ya ƙwanƙwasa wannan ƙofa, ba wanda ya shige ta.
والدلائل على ما نورده فيه من النكت البينات.
Abin da duk ya gabaci wannan ismi na uku dalilai ne a bisa ingancin abin da za mu kawo shi a shi wannan ismin na daga fa'idoji na ilimi waɗanda suke masu bayyanar da saƙo, masu bayyanar da ma'ana.
نعم. وهو الحاكم على ما بعده.
Kuma wannan ismi na uku shine mai yanke hukunci ga ismin da yake biye da shi, wato ismi na huɗu kenan.
نعم. والمنجز من درج هذا التالي بعده.
Ainihin wannan ismi na uku shine mai cika alƙawarin da muka ɗauka na bayanin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعند التقصي لموعظته.
Yayin bibiya ga abin da muka yi alƙawari na saƙon da muke so mu iyar a littafin Ashifa.
والتقصي عن عهدته.
Da kuma bibiya da lalaban murgunsa. Murgu.
Abu mafi amfani. Asalin kalma a Hausa, wato ana amfani da murgu ga irin abin da a lokacin da ana harkar bauta gadan-gadan, to su iyayen giji, wato mamallaka bayi, wanda ya mallaki bawa yana sa wa bawansa wani abu. Yau ya kuke cewa balance? Balance. Kamar balance kenan a yau, wanda za ka ɗauko a daidaita ka ba wani kullum ya dinga kawo maka, ko ka ba shi mota ya dinga kawo maka balance. To a da bayi ake sawa wannan. In kana da bawa, to a kullum za ka yanka masa ga abin da kullum zai kawo maka. Kowane tudu da gangare zai hau, shi ya san yadda zai je ya samu su. To wannan abin da zai kawo maka kamora shi ake nufi, shi ake kira murhu. Eh, murhu. Abin da bawanka zai kawo maka wanda za ka mora shi ne murhu. Murhu, murhu, ba murhu ba. Azumin ya soma alƙali.
نعم. وعند التفسير.
Daga, ba da ha ba. Murhu. Murgu daban, murhu kuma daban.
وعند التفسي عن عهدته يشرح صدر العدو اللئيم.
Yayin bibiya da lalaban murgunsa, wato abin da shine abin mora a cikinsa, wato a wannan yayin ne lokacin da muke fito da murgun littafin, abin da shine abin mora mafi amfani a cikin littafin, to a wannan lokacin ƙirjin magauci la'ananne yake makara, yake jin kamar an sa shi a jahannama.
ويشرق قلب المؤمنين باليقين.
Zuciyar muminai kuma a wannan lokacin ne take haskaka, take washewa da hasken sakankancewa da Allah da ma'aikin Allah.
وتملأ أنواره جوارح صدره.
Kuma haskake-haskaken waɗannan bayanai da za mu fito da su suke cika sassan ƙirjin mumini.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Mai hankali kuma a wannan lokaci ne yake daɗa girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama gwargwadon ikonsa. Ba za mu ce irin yadda ya kamata a girmama shi ba. Ai, waye isa girmama manzon Allah irin yadda ya kamata a girmama shi? Sai mahalicci.
Sai Allah.
A duk abin da bayi za mu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu taƙaitawa ne. Masu taƙaitawa ne. In ma baka buɗo ɗungurungun ba ma, shugaban duka, shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi Aliyu Jeji cewa yake ba akan shehun su Shehu Abdul Qadir, banda Allah, banda Muhammadu, babu ba wanda ya san ɗan Ahmadu, ba mu san shi ba sai ɗan gwargwado. Abdul Qadiri ya tsere sa'a ba su cimma ba. To in har za a faɗi wannan a haƙƙin shi Abdul Qadir ne, kuma za mu iya cewa a haƙƙin ma'aikin Allah. Laysat tu'rafu wala bidalwi mil uquli tu'rafu. Na kuma ja muku abin da Busiri yake faɗa. Fa kaifa ya'rifu fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulumi. Ta yaya mutanen da suka rarrashi kansu da mafarke-mafarke, yau na ga manzan Allah, gobe na ga manzan Allah, jibi na ga manzan Allah, iya sanin su kenan da manzan Allah ɗin, su yi mafarkinsa, yaya za su iya sanin haƙiƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya? Kuma ana magana fa akan masu wato rarrashin kansu da mafarki gaburan riskar haƙiƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a sahun farko su kan sahabban su za su fara zuwa akan wannan.
Abinda Imamu al-Busiri ke yana nufin duk sanayyar da sahabbai suka yi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kwatankwacin ta kwatankwacin wanda ya mafarki da shi ne, ba haƙiƙarsa suka sani. Wa kaifa ya'rif fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulum. To a yayin da aka san shi a sannan ne ai za a ba shi girman da ya cancanci shi. In aka san shi irin yanda yake, aka san haƙiƙar yanda yake, to a sannan ne za a iya sa ran a iya ba shi girma irin yanda ya cancanci a ba shi girma. Amma tun da ba iya saninsa irin sanin haƙiƙarsa yanda yake ba, to ta yaya za a iya ba shi girman da ya kamace shi ko cancanci shi? Ba wanda ya san shi a irin haƙiƙar yanda yake sai mahaliccinsa. Da aka ba wanda zai iya ba shi girma a irin girman da ya kamace shi sai mahaliccinsa. Amin. Ka tsaya kana maganar alhaƙiƙatul muhammadiyya wata a da in magabatan suna magana ta sai a dinga ji kamar tatsuniya suke. Sai gashi Allah ya kawo mu kamar da Allah ya alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Sanurihim ayatina, to qira'a ta ko fil afaqi. Wannan zamanin da muke ciki ba a taɓa zamanin da Ubangiji ya ɓarke da wannan alƙawari nasa na cewa sanurihim ayatina fil afaq irin wannan lokacin da muke ciki ba. A yanzu ne ake nuna mana ayoyin na Allah fil afaq. Ai a yau in kana so ka san Allah, kana so ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nemi ilimin falaki na zamani na yau. Ka nemi sanin ilimin falaki na zamani na yau. Ilimin falaki ba wanda mutane ya shahara a wajensu da ilimin falaki, ilimin falaki na haƙiƙa, ba ilimin falaki na cefane ba, ba na neman masarufi ba, ba na neman abin ɓatarwa ba, ilimin falaki na haƙiƙa. To shi ilimin falakin kuma na yau, na zamani. A na jiya ai ya zama tsohon labari, ya tsuwa. Na yau in kaga irin tone-tonen da masana falakin na yau Allah ya haska musu, ya buɗa musu irin tone-tonen da suke yi a yau, malam, buɗin da aka yi ɗan adam, idan ka ɗauko tsofaffin littafanmu da aka yi zancen falaki, sai ka ba za a yi dariya ba, amma dai za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Eh, to duk abin nan da za ka gani na falaki, in ka ɗosana daga masana Allah, masana ma'aikin Allah, ba za ka dinga ganin wato girman Allah ne kurin ba, za ka dinga ganin girman Allah da girman ma'aikin Allah. Saboda duk wannan rugun tsimi a yau da Allah yake buɗe idan ɗan adam da shi ake nuna masa yanzu istilahatun nan yanzu ma ai a baya ma babu su wanda suke a cikin ilimin falaki. Yanzu a da ilimin falaki gaba ɗaya da ake na ba ai ba wani abu shi majarra. Majarra sabon istilahi ne na ilimin falaki ne, al-majarratu, da turanci galaxy, wanda kowace majarra aƙalla tana ƙunshe da tsakanin taurari da raneku da duniyoyi, tana ƙunshe da sama da biliyan 100 kowace guda ɗaya. Da raneku da taurari da duniyoyi tana ɗauke da sama da biliyan 100 kowace majarra. To abinda na gangaro kada na Tura ni sai zungura ta kuke ta yi. Abinda nake so kurin na jawo hankalinku in jona da wannan ilimin, to duk fa wannan fa ƙasaita fa da masarautar fa a yau fa da ake ta istikshafin ta ake gano ta fa, duk fa hasken manzon Allah ne. Dukkaninsu fa asaru ne na ma'aikin Allah, duk daga wa Allah ya fidda su fa, duk daga manzon Allah Allah ya fidda su. Nuruhu aslul wujudi wa min nurihi jabat ghayabat. I'lam bi anna sayyidal wujudi aslul wujudi min samimil judi. Lamma arada rabbuna ta'ala ijadana qala lahu ta'ala. Fa abraza al-haqiqata al-aliyya wa salakha al-awalam al-kulliyya was-sufliyata min ar-rasul, fa kana Taha nuqtat al-usul. Amin. Shine farkon makhluqi, sayyidina Rasulullah. Shine farkon samuwa, farkon wanda Allah ya fara samarwa a irin sigar da Allah ya samar da shi, a sigar farar lu'ulu'anya, ad-durratul bayda, a sigar farar lu'ulu'anya. Wannan farar lu'ulu'anyar wata ita ce haƙiƙar shugaba sallallahu alaihi wasallama. A wannan shakalin Allah ya fito da shi a farkon da ya fara halitta. Ita ya duba na jalali gare ta. Ya duban jalali gare ta, ta narke, ta zagonye, ta zama ja, ta dinga kuma barin ƙasa, ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka, kuma daga nan Ubangiji ya dinga tsago kaunu, ya tsago sammai, ya tsago ƙasai. Al'arshi ne, kursiyi ne, farshi ne, duk daga gare shi yake, daga sayyidina Rasulullah.
Allah ya ja mana kwano.
Amin. Kuma to, mu dai ƙyale ba ta fara. To ai dalla dalla ma ai akwai kima kuma. Wannan ku ƙyale dai dalla dalla wannan din, insha Allah kwa dinga jin sa a rediyo. Shirin da zan ci gaba da yi insha Allah bayan sallah na kimiyya. Akwai shi insha Allah a FM ta Dala. Tuntuni sun kawo min goron gayyani kuma azaru na ba su bani ba, amma insha Allah bayan sallah za a koma kan wannan aiki insha Allah. Amin.
ويتعرض الكلام فيه في بابين.
Amin. To, magana ko bayani a cikinsa yana tsantsanto a cikin babi guda biyu.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
A cikin abin da yake keɓanta da al'amura na addini.
ويتشبث فيه القول بالعصمة.
Bayani a cikinsa yana ɗamfarewa da bayani a san farko akan isma, mecece isma? Yaya ismar Allah take ga annabawansa?
وفيه 16 فصلا.
A cikin wannan babi na isma akwai fasali ɗaiɗai har fasali 16.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في أحواله الدنيوية.
A cikin halayen shugaba sallallahu alaihi wa alihi sallama na duniya.
وما يجوز طروؤه عليه.
Da abin da faruwarsa gare shi yake iya yiwuwa.
من الأعراض البشرية.
Na daga sifofi masu girmawa ga ɗan adam, farin ciki, baƙin ciki, da sauran ire-irensu, wannan duk a'radu ne.
وفيه تسعة فصول.
Fushi, yarda, soyayya da sauran ire-irensu duk a'radu ne waɗannan. To za mu yi bayani, za a yi bayani ya ire-iren waɗannan sifofi masu girmawa ga ɗan adam ya suke a haƙƙin manzon Allah. Ya manzon Allah yake yanzu kamar a babin fushi, ya fushin manzon Allah yake? Yaya kuma hukuncin abin da zai fito daga bakin manzon Allah a halin fushi in ya fusata ya faɗi magana, to me matsayin maganar tasa in yana halin fushi? Yaya soyayyar manzon Allah take? Ba wai wacce mu za mu yi masa, a shi In zai yi so, yaya nasa san yake? Wa yake iya so shi manzon Allah? Wa yake ƙauna? To duk za mu ji a haƙƙin manzon Allah ita soyayya ya take a haƙƙinsa. Kamar waɗancan da na ba da misali, irin su mantuwa a haƙƙin shugaba yaya suke, irin su rafkanuwa a haƙƙin shugaba ya suke, ci da sha, aure, duk waɗannan ya suke a haƙƙin ma'aikin Allah.
وفيه تسعة فصول.
Akwai fasalai guda tara a cikinsa.
القسم الرابع.
Izumi na huɗu, wanda shine cikamakon isman wannan littafi na Ashifa.
في تصرف وجوه الأحكام على من تنقصه أو سبه صلى الله عليه وسلم.
A cikin bayanin yadda hukunce-hukunce suke jujjuyawa ko fuskokinsu suke jujjuyawa a bisa wanda ya tauye wani abu na martaban manzan Allah ko alƙadarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kalle shi ta fuska daban-daban, da wanda ya da ganganci, da wanda ya bisa jahilci, da wanda ya yana sane, da wanda ya bisa siɓil da baka. Haka haka dai mu bibbi ta kowace nahiya mu kalli yaya hukuncin zagi yake, ya hukuncin mai zagi ko tauye alƙadari da alfarma yake a janibin ma'aikin Allah. Shi ita kanta kalmar da ya faɗa a haƙƙin ma'aikin Allah ɗin muka kalle ta ta nahiyoyi daban-daban. A magana ya ta kai tsaye ko dungu yayi ko jirwaye yayi ko habaici yayi, to duk sai mun kalli abin ta kowace fuska, kuma kowace fuska mun fito da hukuncinta.
وينقسم الكلام فيه في بابين.
To bayani a cikin wannan ismi yana rabuwa a cikin babi guda biyu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في بيان ما هو في حقه سب ونقص.
A cikin bayanin ma me ake izina cewa in mutum ya faɗa ga manzon Allah wannan abu ya shiga layin zagi ko ya shiga layin tauye daraja da alƙadari na manzon Allah. Wace irin magana ce in mutum ya yi ta za mu sa shi a layin wanda ya zagi manzon Allah ko wanda ya tauye darajar manzon Allah? To mu ma fara bayanin wannan kafin mu tafi ga me yin ko ga hukuncin yin.
من تعريض أو نص.
Na daga jirwaye ko kururutawa.
وفيه 10.
Wanda wannan babi ne mai tsadar gaske a wannan zamanin da muke cikinsa, wanda mutane bisa jahilci suna rubutawa cikin wannan kwazazzaban na halaka, wanda cikin ƙirta ido sai mutum ya sallama da imani bai sani ba. Ana faɗar maganganu ƙazamai waɗanda aka sa su a ma'auni na shari'a sai kamar musulunci. Allah, akwai wata ƙazamar magana da mutane suke faɗa suna raha da ita, wanda ke ba zuwa muka yi ba, amma dai da faɗe ta kurin wuce sai Allah ya kawo lokacin. Yanzu kamar sai ka ji wasu na faɗa wani zamanin wani annabi shahu. Wannan ta yaɗu a bakunan mutane, wai zamanin annabi shahu. Wannan magana ce ba sassauƙa ba a mizanin shari'a. Da ƙyar mai faɗarta in bai bar musulunci.
وفيه 10 فصول.
Kuma irin ta irin ta suna nan. To akwai fasali ɗaya har guda 10 a cikin wannan babi.
الباب الأول.
Babi na farko.
في بيان ما هو الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم شانيه وموذيه.
A cikin bayanin hukuncin mai ƙin ma'aikin Allah, maƙiyin manzon Allah, mai gaba da manzon Allah, mai hukuncinsa, da hukuncin mai cutar manzon Allah, mai hukuncinsa. Abin da mutane ba ruwansu da shi kenan. A yau a wajen musulmin yau, mutum ya ƙi manzon Allah daidai ne. Abin da kullum musulmin yau ba sa so a ce mutum yana ƙin sahabi. Ƙin sahabai kullum a yau shi ne ne. Amma ƙin manzon Allah a wajen mutane yau ba laifi ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Wanda mutum zai ga manzon Allah maraba da shi. Shi ne abokin tafiya, shi ne abokin zumunci.
Amma a ce masa yana ƙin sahabbai, sawa'un da gaske ne ko ƙarya ne, to a nan tashin hankali.
Gaskiya ne.
A nan musibar take.
Allah ya ja kwanan.
To shi kansa annabin kenan, bare ma a ce ƴaƴan ɗakin. Kin manzan Allah kansa mutane ba su mai da shi a bakin komai, bare wa kin ma ƴaƴan ɗakin manzan Allah. Kai ba manzan Allah ba, wallahi kin Allah ma a yau mutanen nan, musulmin nan na yau ba ruwansu da zancen kin Allah, ba a bakin komai yake ba. To yanzu ai babban abin da zaka shaida, wanda suka yi fice wajen kin Allah ɗin a yau su ne da ɓaɓacin ana ƙin sahabbai, su ne gwanayen ɓaɓacin ana zagin sahabbai, masu zagin Allah ba. Su suke cika duniya da kwarmato da hayaniya, ana ƙin sahabbai, ana zagin sahabbai. Ko meye matsayin Allah a wajensu? Haka yanzu maja ce tsakanin da mai zagin Allah da mai zagin manzon Allah, sun yi maja wai za su kare kuma mai zagin sahabban manzon Allah. Ku auna min wani abu a ma'auni da Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah da Allah bai jarrabe mu da ɗaya daga cikin waɗannan ba. Wala zagin Allah, wala zagin manzon Allah, wala zagin sharifai, wala zagin sahabbai. Dukkaninsu kowanne Allah ya mana tawfiki, ya ba mu istiqamar kowanne gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu ya ɗora mu a kai. Muna nan ƙoƙarin tsare alfarmarsu da kare martabarsu. Haka in ka ji an taɓa Allah, ba za ka ji wani ya ce uffan ba. Ala ƙalli ne kafin wani ya ce za ka ji mu ne a sahun farko. In an taɓa manzon Allah haka, in an taɓa ‘ya'yan manzon Allah haka, in an taɓa sahabban ma haka. Alhamdulillah. Amin.
وموذيه.
Da hukuncin mai cutar manzon Allah, wanda ya wani abu ko na aiki ko na magana wanda in aka kalli wannan aikin nasa ko maganar tasa akwai cutarwa ga manzon Allah. To me hukuncinsa?
ومنتقصه.
Da hukuncin wanda yake danganta tawaya a haƙƙin ma'aikin Allah.
وعقوبته.
Da hukuncin uƙubar da shari'a ta tanada gare shi.
وذكر استتابته.
Da ambatan ya hukuncin neman tubansa yake, za a ba shi dama ya tuba ko kuwa sai dai a zarta masa da hukunci, ko ya tuba ko ya ƙi tuban.
والصلاة عليه.
Da bayanin hukuncin in ya mutu ko an tsayar masa da haddi, an kashe shi, in a bisa haddi ne aka kashe shi, to me hukuncin yin sallah gare shi?
ووراثته.
Yaya hukuncin gadansa? Za a gaje shi?
وفيه خمسة فصول.
Akwai fasalai biyar a ciki. Saɓanin abin da ya zo a wasu nusoyi, za ku ga an sa asharatu usulin, to hamsatu ne ba asharatu ba.
وختمناه بباب ثالث.
Mun cika sashi da babi wanda shine babi na uku. Shi wannan ismin.
جعلناه جعلناه تكملة لهذه المسألة.
Wanda muka sanya shi wato shine cikamako ga wannan mas'ala.
ووصلة للبابين اللذين قبله.
Kuma sadajje ne da babobi guda biyu da suka gabace shi.
في حكم من سب الله تعالى ورسوله.
Wanda muka yi bayani a cikinsu a kan hukuncin wanda ya zagi Ubangiji tabaraka ta'ala ko ya zagi ma'aikinsa sallallahu alaihi wa sallam.
وملائكته.
Ko zagi sauran manzanni kai na Allah. Wato wannan babin da ya gabata an yi ƙudura shi ne akan sayyidul wujudi kullum, wanda ya tauye shi ko ya zage shi, me hukuncinsa? To bayan an gama da bayanin abin da ya shafi janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma sai ya jona wani fasalin wanda shi ma ɗan uwan wannan ne, inda shi kuma ai bayanin to ko me hukuncin wanda ya zagi mahalicci tabaraka ta'ala. Kuma aka biyanta, aka yi zumunci su sauran annabawa da manzannin Allah ‘yan uwan shugaban namu, to wanda ya taɓa su fa, wanda ya zage su fa, su kuma me hukuncinsa shi ma?
Shi ma aka kawo.
وملائكته.
Haka na kuma har wa yau dai aka shigar a cikin kwarakar alfarmar Ubangiji tabaraka ta'ala, mala'iku ma aka shigo da su. Me hukuncin wanda ya zagi mala'ika?
وكتبه.
Me hukuncin wanda ya zagi littafan da Allah ya saukar?
وآل
Tun daga kan Alƙur'ani har zuwa kan sauran littafai, Zabura da Suhu Ibrahima da Attaura da Injila, me hukuncin wanda ya zage su?
وآل النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه.
To, Ku tsaya ku kalli wannan haƙiƙa da alƙali ke fitowa da ita. Haƙƙi na farko wanda ya wajaba musulmi su sa shi a gaba su yi gwagwarmayar kare shi ne haƙƙin manzan Allah, ba haƙƙin wani ba. Haƙƙin manzan Allah gaba da na kowa yake. Wanda duk za ka yi maganarsa a musulunci ka kare wata alfarma ko na haƙƙi nasa, to a bayan manzan Allah yake. Gaban baka kare haƙƙin manzan Allah ba, zancen kai maganar haƙƙin wani bai taso ba. Kuma me keta alfarman manzan Allah ba shi da bakin ya zancen haƙƙin wani a musulunci. Wanda zai kafarta iyayen manzan Allah ya ce ‘yan wuta ne, ba shi da bakin da zai ce wasu sun zagi wani a musulunci. Bare wanda zai zagi Rabbul Izzatin gaba ɗaya, to ba shi da harshen da zai mana magana ya ce wani ya zagi wani. Ya kame bakinsa, ya ji da kansa. Mai bunu a gindi ba kai gudunmuwar kashe gobara. In wani zai magana akan an zagi sahabbai, mu muka fi kowa haƙƙi da ‘yancin mai maganar an ci mutuncin sahabi ko an zagi sahabi, saboda mu muke tsare da alfarmar Allah da ta ma'aikin Allah da ta ‘yan ɗakin manzan Allah. Don haka mu ne a haƙƙo da mu kare martaba sahabban manzan Allah. Amma wanda bai kare martaba Allah ba, bai kare martaba manzan Allah, bai kare ta ‘yan gidan manzan Allah, ba shi da haƙƙin ya wata magana ta zancen sahabi. Mu muka fi kowa haƙƙin mai magana sahabban manzan Allah. Amin.
وآل النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه.
To kun ji da hukuncin, me hukuncin wanda ya zagi ‘ya'yan ɗakin manzan Allah, su ne a sahun gaba tukuna. Sannan a gangaro kan kuma me hukuncin wanda ya zagi sahabban manzan Allah, su ne a ƙarshe. Amma a yau, a wajen mutanen yau, su ne a sahun farko kafin Allah, kafin manzan Allah ɗin, bari ‘ya'yan ɗakin manzan Allah. Amma ga abin da suka jeranto nan magabata. In zancen haƙoƙi kake a musulunci, haƙƙin Allah shine a gaba, na ma'aikin Allah yana biye. Kai, a wannan fuskar ma sun gabatar da na manzan Allah ɗin. Eh, bayani ya gabata, na yi muku shi a babu abin da ya sa suka gabata, saboda ko hukunci ne aka tashi, da wanda ya zagi Allah da wanda ya zagi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Hukunci ya fi zafi, ya fi tsanani ga wanda ya zagi ma'aikin Allah fiye da wanda ya zagi Allah. Amma da yake watakila za a yi shekaru kafin mu sake komowa kan karatun a wannan salon, dan na faɗi wannan, to gara na fito da abin ƙarara. Ba ko kusa kar tunaninka ya tafi zuwa layin kafirci cewa ko an gabatar da Allah akan ma'aikin Allah. A'a, bayanin da suka yi a inda aka yi bayanin, wato an fi tsanantawa akan ladabtar da kuma ɗaukan fansa ga wanda ya zagi manzon Allah fiye da wanda ya zagi Allah. Saboda shi Rabbul Izzat tabaraka ta'ala, da ka zage shi da kar ka zage shi duk ɗaya. In ma mai zaginsa ya zage shi, da me zai cutu? Idan duk bayi za su zama ba su da aiki, maimakon tasbihi da taƙadisi sai zagin Allah, da me zai ƙwaru? Da me zai tawaya? Shi ya fi ƙarfin tawaya ta risku da shi, ya fi ƙarfin wani mahaluki ya cutar da shi. Amma sayyidina Rasulullahi bawa ne, bawan Allah ne, mahaluki ne, yana da mutunci. In aka taɓa shi ya cutu. Manzon Allah zai iya cutuwa, amma Allah ba zai iya cutuwa ba, ba wanda ya sai cuci Allah. Amma manzon Allah za a iya cutar manzon Allah. Wannan shi ya jawo, wannan shi ne bambanci. Abin da ya kawo bambanci ke. Manzon Allah za a iya cutar da shi, amma Allah ba wanda ya isa cutar da shi.
A taƙaice kenan. Amin. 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 Amin.
واقتصر الكلام فيه في 10 فصول.
An taƙaita zance a cikin wannan babi a cikin fasalai guda biyar.
وبتمامها ينتجز الكتاب.
To a nan ma akwai wani ƙaunin a nan shi shewa kwaje na cewa kuma wannan fasalai biyar ɗin ba biyar ba ne, 10 ne.
وفيه 10 فصول.
Aha. To,
وبتمامها ينتجز
ta wani suhar ka hango kenan? Eh? A shi na ce tawa ka hango ka jawo kenan. Ni tawa ka musamman. Aha, amin. Amin.
وبتمامها ينتجز الكتاب.
To da cikar waɗannan ismai guda huɗu da babobi waɗanda in muka bi su za mu ga Ashifa tana da babi guda 13, da kuma fasalai waɗanda in muka bi diddiginsu ta kan ƙidayar da shi alƙalin ya faɗa, za mu ga akwai fasali ɗaiɗai a cikin Ashifa har fasali 157. In kuma ta kan fasalan da na bi na ƙirga ne na tarar waƙi'an a cikin Kitabun Shifa, za mu samu fasali guda 152. Wato akwai an samu nusanin fasali takwas akan ƙidayar da alƙali ya bamu, sannan kuma mun samu ɗoriyar fasali uku akan wacce ya bamu. In ka haɗa shi ne za su baka wato fasali, in ka ɗebe takwas a cikin 57 da ya ambata, za mu samu 149. To ko mun samu ƙarin guda uku, to in ka ɗora guda uku nan akan 149, shi zai baka 152. To in kuma kamar wannan tawilin da nake alƙali wani zubin na ce, to in mun haɗa da muƙaddima lissafin nasa ya yi daidai, in mun haɗa da muƙaddima to ya yi irin wannan a waje huɗu. To don haka kenan in mun ɗau wannan tawilin na cewa lissafin da yake bamu har muƙaddima yake bamu, to zai zama wato a maimakon 152 zai zama muna da 156 ne. Zai zama fasali ɗaya aka samu bambanci da ƙidayar fasalan da ya bamu. Kuma in ƙara muku wata fa'ida kamar da na ji ta a wajen Aminu Jeshi, shi kuma yana faɗa Shehuna Abdullahi Athiqa shi ne ya ciro wannan fa'ida daga wajen shehunsa Shehu Ibn Ghanimin Al-Fazzani. Ya ƙirge hadisan da suke cikin Ashifa, ya tarar Ashifa ta ƙunshi hadisai ɗaiɗaiɗaiɗai na ma'aikin Allah. Akwai hadisi 4434 a cikin littafin Ashifa. 4434 hadisan da suke cikin Ashifa. Wato ba su gaza irin hadisan da suke cikin Bukhari ko Muslim ba, in ka ɗebe mukarraransu. Don hadisan da suke cikin Bukhari in ba mukarrarai shi ma 4000 ne da ‘yan kai, shi ma Muslim haka. Za su faka ne saboda an yi takarari, an maimaita hadisi ya kullo a wannan babi, an sake kawo a wancan babi, sai ka samu hadisi guda an maimaita shi sau biyar a cikin littafin. Amin. Amin. Amin.
وتتم الأقسام والأبواب.
Kuma da wannan ne waɗannan ismai na littafin Ashifa suke cika, wanda kamar da na faɗa ismai huɗu ne kamar da alƙali ya gaya mana. Wal abuwabu, da kuma babobi wanda akwai babi guda 13 a cikin Kitabun Shifa.
ويلوح في غرة الإيمان لمعة منيرة.
Wani feci mai tsananin haske yake bayyana a cikin goshin imani.
وفي تاج التراجم درة خطيرة.
Kuma a cikin kambun nan na bayanai lu'ulu'anya wacce take mai tsadar gaske take bayyana.
تزيغ كل نفس.
Wacce take gusar da dukkan abu mai rikitarwa.
وتوضع كل
Take bayyanar da dukkan wani mamure da dukkan wani kardado.
وتشفي صدور قوم مؤمنين.
Da shi ne take warkar da kirazan mutane waɗanda suke muminai.
وتصدع بالحق وتعرض عن الجاهلين.
Duk kuma da cikar saƙon wannan littafi na Ashifa, wato ake kwarmatawa da bayyanar da gaskiya na bayanin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma da shi ne wannan littafi na Ashifa yake kaucewa, yake kau da kai gabaran jahilai, ba ta tasu ake ba, ba a yi littafin Ashifa saboda jahilai ba. Wa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Da haka mu tsakaninmu da jahilai salama.
وبالله
Hanyar jirgi daban, ta buta daban.
وبالله تعالى لا إله سواه أستعين.
Da Allah shi shi kaɗai maɗaukakin sarki nake neman taimako, wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai shi.
الاسم الأول.
Ismi na farko.
في تعظيم العلي الأعلى.
A cikin girmamawa Ubangiji maɗaukakin sarki ko mafi mafi ɗaukaka.
بقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
Ga alƙadarin shugaba sallallahu alaihi wasallama abin zaɓi cikin bayansa, wannan girmamawa da ya masa a zancensa da kuma girmamawa da ya masa a cikin aikinsa.
قال الفقيه القاضي.
Na jeranto muku a jiya ne ko shekaran jiya cewa zancen Allah ya haɗar da tun da kan Alƙur'ani har zuwa kan sauran littafai tsarkaka waɗanda Allah ne ya saukar da su. To a nan kuma sai na ga shehun ya ma ƙaro cewa zancen Allah baya ga sauran littafai saukakku, to alhadisul qudsi ma zancen Allah ne. Da haka da abin da yake cikin Alƙur'ani da abin da yake cikin littafai magabata waɗanda Allah ya saukar da kuma abin da ya zo a cikin hadisai qudsiyyai, su yake ishara zuwa cewa girmamawa da Allah ya manzan Allah a cikin zancensa, wato zancensa na Alƙur'ani, zancensa a Attaura, zancensa a Injila, zancensa a Suhufu Ibrahima, zancensa a Zabura, zancensa a kowane littafi da ya saukar, dan babu wani littafi da Allah ya saukar wanda Allah bai yi bayanin Sayyidina Rasulullah a cikinsa babu shi. Duk littafin da Allah ya saukar sai da Allah ya bayanin Sayyidina Rasulullah. Kamar da babu wani annabi da ya gabata ko wani manzo sai da aka sanar da shi manzon Allah, kuma sai da aka rantsar da shi ya rantsuwa ya ɗaukar wa Allah alƙawari akan biyayya da girmamawa da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk za mu zo wannan bayanai billahi billahi, don haka na daina azarbaɗi.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى وسدده.
Shehu na alƙali baban falar ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar ya kuma daidaitar da abin da duk ya nufa.
لا خفى على
To waye mai wannan ƙalal Imamu, ƙalal qadi al Imamu Abul Fadli kuma wafaqahu Allah ta'ala wa saddadahu, waye mai wannan magana? Ya kamata ya zama shi alƙalin shine mai wannan magana? Ba shi ne mai wannan magana. Almajiransa da suka ruwaitar da Ashifar, suka karɓe ta daga hannunsa aka cira daga gare su, to su ne in sun tashi ruwaitar da ita, in sun tashi ba za su ce kurin ƙala Iyadun ba, sai sun girmama shi, sun mutunta shi, sai su ce mana ƙala al-faqihul qadi al-imam kaza kaza ƙala kaza kaza, sannan su ambace shi. Da haka mu a wajen mu a nan almajirinsa wanda mu isnadin mu yake gangarawa zuwa gare shi. Da haka mu a wajen mu in aka ce qala al-qadi al-imam Abul Fadli wa faqahu Allah ta'ala wa sadadahu, mu a wajen mu a isnadin Amir Jeshi yake da shi, mai wannan maganar shine shehuna Abu Ja'far, in kaga dama ka ce Abul Abbasi Ahmadul Gharnati. Shehu Abul Abbasi Ahmadul Gharnati ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran alƙali shine wanda isnadin ne ke faɗawa kansa, sannan ya tafi kan kai tsaye kuma ya shiga wato halar alƙali Iyad. Da haka mu a cikin Ashafa Duk inda kuka ji an ce qala al-faqihul qadi ko qala al-imamu, in dai alƙali Iyad aka ce qala kuma aka faɗe shi, to me wannan magana a wajenmu shine Shehu Abul Abbasi Ahmadu Garnati, almajirin alƙali Iyad, wanda malaman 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 suka karɓi a shakar daga hannunsa.
لا خفى على من مارس شيئا من العلم.
Babu wani ɓuya a bisa wanda ya gogayya da wani abu komai ƙanƙantarsa na ilimi.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko Allah ke ɓance shi da mafi ƙanƙantar wani feci na fahimta, komai raunin fahimtar mutum, inda yana da fahimta.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
To ba abu ne koyayye gare shi bai san cewa Allah ya girma alƙadarin annabin sallallahu alaihi wasallam.
وخصوصه إياه بفضائل ومحاسن.
Ba kuma abu ne koyayye ba a wajen mai fahimta da mai ilimi ko mai ƙanƙantar ilimin ya san cewa Allah ya keɓanci shugaban sallallahu alaihi wa sallama da keɓance-keɓance wanda su ne fifikai da Allah ya bashi, da kuma kyawawa na zahiri da baɗini waɗanda Allah ya bashi, da kuma darajoji waɗanda ba za su ƙididdigu ba waɗanda Allah ya tara masa.
لا تنطبق لزمام.
Wanda ba za ta iya tsaruwa ba ga wani linzami.
وتلويه من عظيم قدره بما تجل عنه الألسنة والأقلام.
Haka na babu ɓuya gare shi a cikin wato ɗaukakawar Ubangiji tabaraka ta'ala alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma, da abinda wato yin bayaninsa ya fi ƙarfin wani alƙalami ko wani harshe ya yi bayaninsa. Duk harshen da ya ce zai bayanin girman manzon Allah sai ya duskure koma bayan haka. Duk alƙalamin da ya ce zai yi bayanin girman manzon Allah to sai ya dusa shi.
فمنها ما صرح به تعالى في كتابه.
Shine ya Shehu Mu'azu yake faɗa ne, mai ku tattaro dangi, da dai ruwaiwai za su koma tawadu, dukkan itace alƙalam domin ka, nisfinmu na zance, nisif kau na rubutu, ma gaza ko ba za mu ƙare yabanka. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ونبه به على جليل مصابه.
Eh, shine yake faɗa da duk ruwan duniya zai zama tawada ce, duk wata bishiya ta duniya ta zama alƙalami ce. Wato wai ai alƙalami ba wai da adadin bishiyoyin duniya, a yanzu bishiya guda ɗaya in ka ɗauke ta alƙalami nawa za a ƙera da ita? To a ce an yi alƙalma gwargwadon bishiyoyin da suke duniya gaba ɗaya duk an sana'anta su an ƙera alƙalma da su. Duk wani ruwa kuma na duniya a ce an mayar da shi tawada. Gaba ɗayanmu kuma da muke raye a bayan duniyar mu rabu gida biyu, rabinmu mu ɗau alƙalami muna tsomo wannan tawada muna rubutu da waɗannan alƙalma na icen duniya baki ɗaya. Rabin kuma muna shibtar muna yin bayanin girman manzon Allah. Rabin muna bayani, rabi na rubutawa, rabi na bayani, rabi na rubuta. Ya ce duk sai mun gajiya ba za mu iya ƙare faɗa girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amin.
ومنها ما صرح به تعالى في كتابه.
Yana da gare ta abin da Ubangiji maɗaukaki ya kururuta da shi a cikin littafinsa,
ونبه به على جليل مصابه.
kuma ya faɗakar da shi a bisa mai girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه.
da abin da Ubangiji ya kirari da shi gare shi na daga tadodin shugaba da kuma ladubbansa,
وحث العباد على التزامه.
da abin da Ubangiji ya kwaɗaitar da bayansa a kansa na daga ban girma da ganin girmansa,
وتقلد إيجابه.
da kuma abin da ya umarce su wanda shine sakandamtuwar ganin wajabcin biyayya ga manzon Allah.
فكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى.
To Ubangiji sai ya zama wato Da wani ne za a bayar da misali ba Ubangiji ba, sai a ce kamar wato wanda yake kiɗansa yake rawarsa. Wato Ubangiji tabaraka ta'ala shi ya ba wa manzon Allah duk abin da ya ba shi ɗin. Shi ya girmama shi, ya keɓance shi, ya fifita shi da duk baye-bayen da ya ba shi ɗin. Sannan kuma bayan shi aka ma ya ba shi ma ya halicce shi tukuna. Da ya halicce shi kuma ya masa wannan girmamawa, ya masa wannan baye-baye, ya ba shi waɗannan ni'imomi, sannan kuma ya zo ya dinga jeranto mana, yana zayyana mana irin ni'imomin da ya masa, irin baye-bayen da ya masa, sannan kuma ya yabe shi da waɗannan baye-bayen da ni'imomin da ya bashi ɗin, sannan kuma ya yi masa kirari, ya masa jinjina da su. To na mai na ya halicci abinsa, ya bashi abin da ya bashi, kuma ya gaya mana wani abu daga abin da ya bashi, kuma ya yabi abin da ya bashi ɗin, kuma ya masa jinjina da abin da ya bashi ɗin, kuma ya masa kirari da abin da ya bashi ɗin.
ثم طهر وزكى.
Sannan bayan ya halicce shi, ya bashi abin da ya bashi, ya tsarkake shi zahirinsa, ya kuma sake tsarkake shi baɗininsa. Tahara ya tsarkake zahirinsa, zakka ya tsarkake baɗininsa.
ثم مدح
Saboda ai gashi nan, wa yu'allimuhumul kitaba, ba wannan nake so ba, wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhumul kitaba wallazi arsala fil ummiyina rasulan ko yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kaga wa yuzakkihim, ai wannan yuzakkihim ba tsarkin tufafi Allah yake nufi ba, tsarkin jiki Allah yake nufi ba, tsarkin mahalli Allah yake nufi ba. Tsarkin me Allah yake nufi? Tsarkin zuciya. Shine ai a wata ayar Allah yake faɗa, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Man zakkaha ba wanda ya tsarkake tufarsa ba, ba wanda ya tsarkake mahallinsa ba, ba wanda ya tsarkake jikinsa ba. Man zakkaha wanda ya tsarkake zuciyarsa. Amin. Ka gani, siyabaka fatahhir. Dan haka tahara ya tsarkake zahirin manzon Allah, zakka kuma ya tsarkake baɗinin ma'aikin Allah.
ثم مدح بذلك وأثنى.
Sannan kuma ya yabe shi da wannan tsarkin na zahirin da tsarkin na baɗinin.
ثم أثاب عليه.
Ya kuma yi masa kirari ƙari akan ma yaban, kuma ya masa kirari da haka.
ثم أثاب عليه.
Kai ƙaru wallahi ma kuma ya kamfato, ya gaggaɓo, ya gingimo wato sakamako wanda ba zai misaltu ba, wanda shi kaɗai ya san miƙidarinsa, kuma ya bashi sakamako a kai. Ni'imar ta yi ni'ima, baiwa ta yi baiwa, karimcin ya isa.
فله الفضل بدءا وعودا.
Don haka duk abin nan da Allah ya ba manzan Allah, duk wani fifiko da manzan Allah yake da shi, duk wata baiwa da ma'aikin Allah yake da ita, duk wata ni'ima da ma'aikin Allah yake da ita, to falalar ta Allah ce tun daga farko har zuwa ƙarshe. Tun daga falalar halittarsa da ya yi zuwa ga halalar baye-bayen da ya masa, zuwa ga falalar kuma zayyano da jeranto baye-bayen da ya masa, zuwa kuma ga falalar yaba masa akan baye-bayen da ya masa ɗin, da kuma kirari gare shi akan su, da kuma sakamako gwaggwaɓa da ya masa akan wannan baye-baye.
والحمد أولى وأخرى.
Shi ne abin yaba akan wannan baye-baye da ya bai wannan babban bawa nasu sayyidina Rasulullahi daga farko zuwa ƙarshe. In za a gode wani akan duk wannan ni'ima da wannan baiwa da wannan falala da aka keɓanci manzon Allah da ita, to dukkanin godiya tun daga ta farko har ta ƙarshe ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. In ka ga dama ka ce duk wata godiya da za a yi akan duk baiwar da Allah ya ga sayyidina Rasulullahi, da wacce za a yi a duniya da wacce za a yi a lahira, to godiyar dukkaninta da ta duniya da ta lahira dukkaninta ta Allah ce. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi,
إذ لي سؤالي جامعا وجامعة من الأولياء كما ينبت ربيع البقل،
العلماء وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم
جامعا وجامعة من الأولياء
العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم اهدنا جامعا. Wannan addu'a dai kun san tun malam yana nan ya lazumta mana yin ta. To amma kaga ai har malam ya bar duniya, ka iya cewa wannan addu'ar kusan ba mu da buƙatar ta. Allahumma allif baina qulubina wa aslih zata bainina, ba buƙatar ta. A san da ya sa mu dinga yin addu'ar ba buƙatar ta. Sannan a allafan muke. Ashe an nuna masa abin da aka nuna masa. Haka yana da ransa da lafiyarsa kuma na zaune lafiya, ba wani shaidanci, ba wata fitina. Ya razumta duk sanda aka gama karatu sai an yi wannan addu'a. Allahumma allif baina qulubina. Ubangiji ka hada tsakanin zukatanmu. Wa asli za ta bayyana, ka gyatta abin da yake tsakaninmu da juna. Wanda a lokacin da ya sa muke addu'ar sumul sumul tsakaninmu da juna, lafiya lafiya.
Allah la.
Ban taɓa wannan tunanin ba sai a yanzu ɗin nan. Haka yana ɗarso min na ce bari na nemi muku wannan Abin da na ba ku wannan hikaya.
Amma albishara.